Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku. To a yau muna da wani shiri ne na musamman inda muka yi haɗaka, ko kuma in ce gamayyan kafin yaɗa labarai Salinga TV da Hausa Bakwai, inda muka ziyarci ɗan kasuwan nan da ke jihar Kaduna, Alhaji Mahadi, inda za mu tattauna da shi dangane da ababe da ya shafi ainihin wannan ƙasa tamu Najeriya. A wannan haɗaka muna tare da ainihin shi manajan Hausa TV. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To masu kallon mu, kamar yadda abokin aiki na, wanda su ne muka yi haɗin gwiwa Salinga TV, wanda yanzu ne za mu kawo muku wannan shiri na musamman a kan matsalolin al'umma tare da shahararren bawan Allah nan wanda ya fice wajen sanin al'amuran yau da kullum, musamman a wannan lahiya ta Najeriya. To ranka ya daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Wa alaikum assalamu alaikum. Ma assalamu alaikum.
To wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Alhaji Mahdi, bari mu tafi cikin shirin kai tsaye. Amma dai zan iya shaida maka cewa babu mamaki a lokacin da muke gabatar da wannan shiri akwai dama da za mu ba wa'yansu su bugo mana waya, musamman ma 'yan jaridu wanda ba su samu damar halarta wannan ba, domin ba mamaki abin da muke tattaunawa suna da sha'awa su ma su ɗan jiho ainihin tambaya ɗaya ko biyu, saboda abu ne wanda ya shafi Najeriya gaba ɗaya.
La ba'as.
To alhamdulillahi. Yaya kake kallon Najeriya a yau a halin da muke ciki ta kowane ɓangare?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato idan ka ce ya ake ganin halin Najeriya gaba ɗaya yanzu, kamar kai ta mahaukaci ne. Ya shiga kasuwa ya zagi bai faɗi suna ba. Al'amari ne babba. Ina ganin abin da ya kamata shine mu takaita. Maybe mu ɗauki yaya rayuwa take yanzu a Najeriya. In muka yi haka sai mu yi amfanin da kalaman da kowa kai masu ya fahimci ina aka nufa. Ba ɓoyo ba ɓoyewa, ba dungu ba munafinci. Misali, in na ga dama sai in maido maka wannan tambayar. Ma'an Salisu, yaya rayuwa yanzu? Saboda ai kana zuwa kasuwa. Yadda kake sayan kayan abinci bara farashi, haka kake saye yanzu? Yadda mai biyan kuɗin haya yake biya bara, haka yake biya yanzu? Yadda kake biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka da, haka ke biya yanzu? Yadda kake da kwanciyar hankali da natsuwa ba tsoro da, haka kake yanzu? Ai ta dai ce rayuwa gaba ɗaya.
Gaskiya.
Saboda ka wannan tambaya ce wadda ansa ta tana nan cikin tambayar da ke mai kallona, da kai mai kallona, da ku masu kallona, wallahi duk kun san ansa wannan tambayar cewa yaya halin rayuwa yau a Najeriya.
Sai ka wakilce su ka ansa mana.
Kowa yana ji a jikinsa, kowa ya san me ake ciki. In kai maganar tsaro, kowa tsorace yake, ba wanda hankalin shi yake kwance. Ko gadinka ake yi, baka bacci mai nisa, don baka da garantin mai gadin nan ba za a zo a fi ƙarfin shi ba, ko da yana riƙe da makami. Baka da garantin kwanciyar hankali a gidanka, ba kwanciyar hankali a kan titi, ba kwanciyar hankali a kasuwa, ba kwanciyar hankali a tasha, babu a banki. Kai yau makabarta za ka je za ka kai ka binne gawa, wallahi cikin tsoro za ka je, cikin tsoro za ka dawo. Wannan shine halin da ake ciki. Sannan ga talauci, ga yunwa, ga fatara, ga kunci, ga rashin tabbas, babu galihu, ba inda za ka je ka kai kuka sai wajen Allah. Wannan shine hali na biyu. Ga tsadar rayuwa, komi na rayuwa ya yi tsada. Albashinka ₦10,000 ga wanda ke da albashi tun shekara 4 da ya wuce ba a ƙara ba, amma kuɗin mai ya ƙaru, na kananzir ya ƙaru, na gas ya ƙaru, na icce ya ƙaru, kuɗin mota ya komi ya ƙaru.
In dai ana magana ƙasa, ba kuma Najeriya ba, kowace ƙasa, wa'annan su ne alƙalumman da ya kamata a duba, wanda sun shafi na binni, sun shafi na ƙauye, sun shafi mai ilimi, sun shafi jahili, sun shafi mace, sun shafi namiji, sun shafi mai aure, sun shafi wanda bai aure da wanda ke da yin aure.
To Alhaji Mahdi Shehu, wannan sai ya tuna man wani batu na hukumar AMCON ta an so bashin wato tiriliyan 4 da biliyan 4. Wannan wani irin bashi ne har ya kai kimanin wannan adadin kuɗi haka?
A ina jin in dai ana son mutane su fahimci me ya faru game da AMCON da bankuna da masu cin bashi, ya kamata a mutane bayani. AMCON wani kamfani ne wanda gwamnatin tarayya ta kafa a matsayin kamfanin ta, saboda ka ɗauka kamfanin ka ne, kamfani na, don kamfanin 'yan Najeriya ne. Kuɗin 'yan Najeriya aka ɗauka aka ce gwamnatin tarayya ta kafa kamfani, sunan kamfanin nan AMCON. Aka ɗauki, ina jin, da dala miliyan 500 aka ba su, aka ce gashi shine jarinku. Menene kamfanin zai sana'a sa ɗaya? Me sana'a AMCON? Ta je kowane banki a Najeriya, wane e ba ni sunayen wa'anda kake bi bashi, ko kamfanoni ko mutane wa'anda bashin nan ya gagare ka ansa, ka zo mi ciniki ni in sai bashin. Yahudanci ne kawai. Ka zo mi cinikin bashin da kake bin wani, amma za ka bani, za ka yi man rangwame. In kana bin shi biliyan 5, sai AMCON ta ce to gaskiya na sayi bashin nan biliyan 1 hannunka, ka ban takaddun da ya baka lokacin da ka bashi bashi, ko takaddun gida, ko na jirgin sama, ko na jirgin ruwa, ko kaddara ta shaya, ba ni da kai asara gaba ɗaya, ni bari in sai wannan bashi. Misali ne, sai su sai bashin hannunka, kai kana bin wani bashi biliyan 5 misali, sai su sai bashin hannunka biliyan 1, sai su biya ka. Shi ne suka bi duk bankuna suka saya manya-manyan basussuka na gagararrun mutane, suka kawo suka mada a matsayin shi ne jarinsu, shi ne asset ɗinsu.
Gagararru.
Gagararru. Saboda ka wannan hukuma ta AMCON ta zaga bankuna 25 E, ta sayi manya-manyan basussuka na gagararrun mutane, ta kawo ta aji.
a Najeriya.
To ita kanta ta bi, ta bi, ta bi, abinda ta ansa daga cikin basukan ta sai hannun bankuna kaɗan ta ansa. Wannan satin da ya wuce sai ta je da koke wajen majalisar dattawa da majalisar tarayya, ta ce masu don Allah ga sunayen mutane nan guda 1000, ga sunayen mutane guda 1000 mun zo maku da shi. Wa'annan mutanen sun anshi basussuka na fiye da tiriliyan 4 da biliyan 400. Mun bi, mun bi, mun bi, wallahi sun ƙi biya. Don Allah ku taimaka mana.
Abin ya fi ƙarfin su kenan.
Abin ya fi ƙarfinsu. Abin da kaga an ce ya fi ƙarfin gwamnati, don AMCON gwamnati ce, kamfani ne na gwamnati. Radda da kaji an ce gwamnati wai ta ce wai abin nan ya fi ƙarfinta, to ɗaya daga cikin biyu ne. Ba a fin ƙarfin gwamnati wallahi. Ƙarya ne a ce an fi ƙarfin gwamnati.
Yasa ba shi ke cewa gwamnati ikon Allah.
Gwamnati ikon Allah ce, ta fi ƙarfin kowa. Amma sai a ce gwamnati ta ce wani mutanen guda 1000 sun fi ƙarfi na, ɗaya daga cikin uku. Ko dai wa'annan mutanen da ake cewa sun fi ƙarfin gwamnati suna da alaƙa da gwamnati ta ƙud da ƙud, ko suna da alaƙa da mutanen gwamnati na ƙud da ƙud, ko kuma suna cikin gwamnati ƙud da ƙud, ko kuma gwamnati na amfana da su.
Wato akwai lauje cikin nan.
Akwai lauje a cikin abai yiwuwa a farka a ce wai wane ya fi ƙarfin gwamnati.
To amma masu kallo za su san wannan bayani da kai duk kamar ka ɓoye wani abu. Me ko abin da ka ɓoye shine su wane ne wayannan gagarau ɗin da ka ambace su guda 1000?
Kafin in faɗa ma sunansu, bari in gama ku su wane ne.
To.
Wa'annan mutanen guda 1000, wallahi gwaninka ne, gwaninka na da ciki, gwaninki na daga ciki, gwaninku yana ciki. Su ne wa'annan wa'anda ke birge ku a cikin manya-manyan riguna, ana ce masu masu arziki. Su ne wa'annan masu birge ku, sun sa coat, sun sa necktie. Su ne wa'annan masu birge ku, a ce maku wane ya sai jirgin sama. Su ne masu birge ku wa'anda ke cewa wane ya sayi jirgin ruwa. Su ne masu birge ku a ce wane ya gina gida 500 a Abuja. Su ne masu ce muku suna da gidaje a London da Dubai da America. Su ne masu ƙaryar kai 'ya'yansu ƙasashen waje. Kuma su ne wasunsu suka mulke ku a matsayin gwamnoni a jihar ku. Wasunsu ma suna cikin mulkakku yanzu a matsayin gwamnoni. Su ne ke wakiltar ku, wasu daga cikin ku suna wakiltar ku a majalisar dattawa yanzu, wasu kuma sun wakilce ku a majalisar dattawa ta da. Wasu suna wakiltar ku yanzu a majalisar wakilai ta yanzu, wasu sun wakilce ku a majalisar wakilai ta da. Wasu su ne kuke ce ma manya-manyan 'yan kwangila, wasu su ne kuke ce ma manya-manyan malamai, wasu ne kuke ce ma manya-manyan shugabanni, wasu su ne wa'annan masu ɗagawan nan, wasu su ne ke so su mulke ku cikin shekara ta 20 mai zuwa, a siyasa mai zuwa. Daga cikinsu akwai masu son su mulke ku. Su ne suka haɗa suka zama mutane 1000, suka anshi dukiyar mutane. Don dukiyar AMCON, ina ƙara jaddadawa, dukiyar ki ce, dukiyar ka ce, dukiyar ku ce, dukiyar mu ce aka ɗauka.
Duk wani ɗan Najeriya yana da haƙƙi akan wannan.
Duk ɗan Najeriya na da haƙƙi a cikin AMCON. Dukiya da matsayin bashi suka ƙi biya, kuma suna nan suna durmiya a cikin siyasa, suna durmiya a cikin harkokin kwangiloli manya-manya na gwamnati, suna durmiya a cikin komi. Ina jin shi yasa ake cewa sun fi ƙarfin gwamnati.
Ikon Allah. To wani labari ya biyo na bincike kan wasu daga cikin waɗanda ke bin wannan ainihin bashi sun garza a kotu. Ya kake ganin wannan lamari zai kasance?
Sun tafi kotu, amma sai dai kawai tsawon lokaci. Amma ko a kotun nan, wallahi billahi ba za su yi nasara ba, saboda inda ka karanta kundin shi wannan bashi da aka karɓa, da salon yadda aka anshi wannan bashin, da dalilin karɓar wannan bashin, da kuma ƙiri da mazu na ƙin biyan wannan bashin, wallahi ko da kotun mahaukaci ce, daga ƙarshe dai sai kotun ta tabbatar da cewa an anshi bashi, an saba alƙawarin, an ƙibiya.
Wato ba
Zuwa kotu a Najeriya da suka yi, sun yi ne kawai don su ci lokaci, amma daga ƙarshe komin nisan jifa za ta dawo ƙasa, wallahi.
Haka Bahaushe yake cewa.
Haka Bahaushe ke cewa, kuma wannan magana gaskiya ce. Kai jifa a ce ma ta tafi kilomita miliyan 100 sama, in Allah ya yarda, in dai akwai haƙuri, wata rana sai ta sauko ƙasa. A wata karin maganar ma cewa ta yi tahiyar da jirgin sama ya ta shekara 1000 ya isa inda zaya, in akwai haƙuri wata rana sai a makunkuru maraba ya isa wannan wurin. Ita ma karin magana ce.
Alhaji Mahdi, ban katse ka ba, kamar da na ce maka akwai yan jaridu da za su iya shigowa wannan shiri su yi maka tambaya akan wannan batu na AMCON, domin gaskiya duk inda ka tafi yanzu wajen majalisi tattauna abin da ake yi kenan. Kila talakan can da yake manomi, ana ƙoƙarin fahimtar da shi illan wannan abu domin ya gane cewa fa yana da haƙƙi a kai, kamar yadda ka yi bayani. Yanzu haka muna da Ismaila Mabo daga ainihin jihar Kano, wanda yake ɗan jarida ne mai zaman kanshi, yana gabatar da shirye-shirye a FM na Liberty da kuma Guarantee da Freedom da makamantansu. Assalamu alaikum warahmatullahi, muna tare da kai Zambi.
Aminu wa alaikum assalam. Ambassador Salisu Umar Salinga, barka da warhaka. Dr. Mahadi, barka da warhaka.
Barka da sa, barka da rana.
Ya gida, ya aka ji da jama'a kuma?
Alhamdulillah.
To muna tare da gamayyar 'yan jaridu ne, akwai Hausa Bakwai da kuma Salinga TV da muke ainihin tattaunawa da shi Madi dangane abin da ya shafi batu na AMCON. In baka manta ba, duk inda ka tafi yanzu a jaridu da gidajen talabijin zaka ji abubuwan da ake tattaunawa kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ban sani ba ko kana da wani tambaya da zaka yi ma Madi a guguje.
Eh, to a gurguje daga maganar wannan batu, wato kamar yadda shi Salisu ya faɗa, haka ne, ya zama wato trending issue. To illa iyaka, shin ita wannan hukuma ta AMCON an riga an sani hukuma ce ta wato gwamnatin Najeriya, kuma a kwana-kwanan nan ma akwai dokar da ta sahale musu wajen cefanar da wato irin kayayyaki na collateral da mutane suke karɓa wanda ba sa iya dawo da kuɗaɗen bankuna. To a tambayar shi ne, me yasa muka samu kanmu a wannan matsayi tun kafin kawo yanzu, alhali masana tattalin arziki suna ta faɗin cewar hanyoyin da wato kuɗaɗen Najeriya suke shigowa da irin wato financial wato arrangement na ƙasar ba daidai suke da wato policy ɗin ƙasar ba? Me yasa aka kasa hankalta a yi wannan gyara tun a wancan lokaci har aka kai wannan gabar da kusan yanzu bankunan ma suna ganin cewar idan dai irin wayannan kuɗaɗe ba su dawo ba, to za su iya karyewa? Kuma an sani bankuna suka karye kuɗin al'umma ne. Wala Allah kuma idan mutanen nan sun kasa biyan kuɗaɗen nan, dole al'ummar nan dai su za su biya kuɗin. Ta ina za su biya? Kuɗaɗen haraji, kuɗaɗen tara da ake biyan gwamnati, dole gwamnatin tarayya ita za ta biya. Me Mahdi Shehu zai ce akan wannan abu? Na ƙarshe, tunda magana ake da ita ci gaban ƙasa, akwai National Development Plan da gwamnatin tarayya ta rattaba hannu kusan kwana 9 zuwa 10 da suka wuce, ma'ana na shekara 2021 zuwa shekara ta 2025. A tarihin National Development Plan tun daga 1968 zuwa da 67 kawo yanzu, an yi su SAP, an yi su DeLorean Bond. Shin yaya Mahdi Shehu zai kalli wannan kuma na shekara ta 2021 ɗin nan zuwa shekara ta 2025? Sannan kuma yaya za a yi gwamnati ta iya samar da kuɗin da za a yi wa'annan ayyuka? Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wa'annan su ne 'yan tambayoyi. Muna fatan kuma Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya sa a tashi lafiya.
To mun gode ƙwarai a SMB daga Kano.
To bari in fara daga tambaya ta biyu. Tana dangantaka da tambaya ta ɗaya. Kana magana akan wai tsarin ci gaba, National Development Plan, tsarin ci gaba na shekara 5 nan gaba da gwamnati tarayya ta rattaba mu hannu. Ya nake gani? Wallahi na gan shi kuma ba zan karanta shi ba. Dan karanta shi bai da wani amfani. Tsari ne na 'yan boko a takarda, an mai gyara, an mai kwaskwarima, an yi turanci mai kyau, an sa alƙalumma masu ɗaukar hankali, amma wallahi tallahi yaudara ce. Ba abin da za a yi a ciki. Kamar yadda ya magana, tun daga 1967 ake National Development Plan a ƙasar nan, babu wanda ya taɓa zuwa ya tabbata. Abu ne kawai ake tsarawa don a samu a jawo hankalin Bankin Duniya su ba Najeriya bashi, a jawo hankalin IMF su ba Najeriya baki, a jawo hankalin masu kuɗin Paris Club su ba da bashi, saboda an yi tsari da turanci irin wanda suke so. Daga ƙarshe in an so kuɗin nan sai ka rasa ina suka yi, me aka yi da su. Saboda ka ni magana National Development Plan, tsari da za a kawo kamar budget ne. Ka je jihohi, a jiha gwamna zai zo ya kai maka budget, an gyara shi, an mai kwaskwarima, an dunkule shi, an yi printing ɗin shi. A je ma sai an yi wata ƴar ƙaramar sujada sannan aje shi a gaban majalisa, a ce ma ga tsarin kasafin kuɗi na shekara ta 2021, gwamna wane ya ji ya kai a jiha. Bayan wata 12 ƙarshen shekarar, ka je ka ɗauki wannan tsarin mulkin, tsarin kasafin kuɗin, ka bi shi ba ɗaya bayan ɗaya, za a ga wallahi ba a ƙaddamar da kishi 20% na shi ba, kuma kuɗin sun ƙare.
To ta ina aka
Ba babu kuɗin, tsari ne fa kawai na ɗaukar hankalin mutane, saboda an saba duk shekara sai an kai budget, sai an saba duk jihohin Najeriya haka al'amari ke, sai dai wata tafi wata lalacewa, wallahi sai wata tafi lalacewa.
Wato ba na so mu kai ku, amma kai wata magana wanda yake farkon hawan mulkin Buhari an yi wani abun kamar almara ne. A nan ne sai na gane cewa ire-iren mu talaka ba su ma san menene budget ba. In baka manta ba, a lokacin da Buhari ya hau ana cewa ai bari a yi kaddamar da budget, bari a kaddamar da budget, kowa zai ji daɗi. Sai suka ɗauki budget ɗin wani kuɗi ne da za a raba ma kowa, ba a san ma menene budget ɗin ba.
Ko akwai kuɗin nan
Ka gani?
To amma Salisu, shi ne ake ce ma jahilcin siyasa. Shi akasarin ɗan Najeriya har yanzu kan shi a cikin duhu yake, bai ma san ina aka nufa ba, bai san siyasa ba. Abin da sani kawai na siyasa, yana da gwani, gwaninsa ya riga ya wanke masa ƙwaƙwalwa.
Zai iya zagin kowa akan wannan gwanin nasa. Zai iya ɓata da kowa, da uwarsa da ubansa da matarsa da ɗansa da makwabcinsa da abokinsa akan wannan gwanin nasa.
Kamar yadda muka gani.
Kamar yadda muke gani, muka gani da muke gani yanzu kuma nan gaban ma za a ci gaba da za a ci gaba da gani.
Wani ya saki matar shi akan wani shugaban ƙasa ko abin da ka gani. Eh.
An riga an share mashi ƙwaƙwalwa, bai fahimta komai. Amma a inda ɗan Najeriya na fahimtar siyasa, wallahi tun da aka dawo siyasar 1999 ya kamata zuwa yanzu ɗan Najeriya ya samu natsuwa, ya fahimci siyasa, ya daina damun kansa.
Ya fahimta. Gaskiya.
Amma har yanzu dai ba ta runu ba, amma ta yi shuɗi. Ɗan Najeriya yana nan duk da kasancewar ga bala'in da yake ciki, ga ƙuncin da yake ciki, ga tashin hankalin shi, ga damuwa da yake ciki, bai damu ba. Yau in wanda ya fi kowa lalacewa ya fito, in dai zai ba shi kuɗi, wallahi tallahi zai bi shi, zai saida shi, zai tallasa, zai ci mutuncin mutane a madadinsa.
To idan muka
Tambaya ta biyu da ya yi.
Na farko da ya ansa mishi na farko ne.
Tambaya ta farko cewa ya aka yi aka kawo cikin wannan halin. An kawo cikin irin wannan halin ne saboda mun riga mun bari ƙabilancin yare da addini da ɓangaranci ya riga ya cinye mu gaba ɗaya, kawo mu wuya mun durmiya. Shi yasa za ka ga mutum ya kwaɗa laifi, babban laifi. Zan ba da misalai guda biyu. Babban laifi da an kai shi kotu, 'yan jinsin shi da 'yan ɓangarancin shi da 'yan addininsa su ta zage-zage a jaridu har su samu damar zuwa gidan shugaban ƙasa su ce sun zo ne, wanan nan an kai shi kotu ne, an tsangwame shi saboda ko shi Kirista ne, ko shi Musulmi ne, ko shi ɗan kudu ne, ko shi ɗan arewa ne, ko shi Bayarabe ne, ko Inyamuri, ko wani yare.
Gaskiya.
Wannan bala'in shi ya kawo mu a nan ciki. Zan ba da misalai.
Na'am.
A arewan nan an taɓa farkawa wani shugaban banki, bankin Arewa ne, shugaban bankin Arewa, tsakanin shi da matar shi da ƙanin shi da yarinyar gidansu ya saci kuɗin bankin Arewa biliyan 3. Daga cikin kuɗin nan ya ba yarinyar gida, house girl, loan na miliyan 300 za ta buɗe saloon.
Oh, yarinyar gida mai aiki kuma?
House girl an ba ta loan na miliyan 300 za ta buɗe saloon.
Ikon Allah.
Saloon.
An ba wani ƙanansa miliyan 600, 750 zai buɗe restaurant a arewa ba. Haka dai tsakaninsu ya saci kuɗi biliyan 3. Da ƙura ta kai ƙura aka cire shi, aka kai shi ƙara kotu. Shugaban bankin Najeriya ne, bankin Arewa, wani banki. Sau ɗaya ya je kotu. Kafin shiga ta biyu, wani fitaccen sarki a arewa da wani fitaccen malami a arewa da wani fitaccen mai addini hidima a arewa, wallahi suka ce wajen shugaban ƙasa.
To. Ina zuwa, malami na addini ko lecturer ne na makaranta?
Malam Na addini.
Malami na addini.
To.
Suka je suka samu shugaban ƙasa na wannan lokacin, suka yi roƙo a madadin wannan manajin darakta korarre na banki. Wallahi da aka dawo kotu shiga ta biyu, sai aka kawo takarda cewa an ce ba za a ci gaba da bincikensa ba ko kuma kawo shi ƙara, ana cewa abin nolle prosequi. Mun kawo ƙuduri cewa gwamnatin tarayya ba ta da buƙatar ci gaba da yin ƙaran nan. Wannan rana aka sake shi. To ni ba sakin shaida mini ba. Bayan shekara 3 da wannan abun kuyan da aka, kuma kuɗin nan ba an so su ba har yau. Bayan shekara 3 da wannan abun.